Babban abin takaici da ya faru a shekarar 2024, wanda kuma watakila daga nan har a busa ƙaho ba za a mance da shi ba, bai wuce rikita-rikitar da ake akan matatar Dangote ba. Da fari dai bari na ja ku cikin tarihi don ku gane irin ƙasar da muke ciki da irin gumaguman mutanen da suke riƙe da galiban madafun iko a fannin kula da man fetur na ƙasarmu. Kowa ya sani cewar tun shekaru da suka gabata matatun mai mallakin Najeriya guda huɗu da ake da su ba sa iya taɓuka komai wajen samar da man da 'yan ƙasar ke buƙata. Matatun dai su ne guda biyu a Fatakwal, sai guda a birnin Warri da kuma guda tala arewacin Najeriya, wato wacce take a can Kaduna. An tsara waɗannan matatu don tace ɗanyen man fetur ganga 450,000 a kowace rana. To amma abin mamaki, wai kare da tallan tsire, matatun ba sa tsinana komai wajen cimma nasarar tace wannan mai. Kai hatta ma ga litar man fetur miliyan 66 da ake buƙata don amfani a cikin ƙasar, waɗannan matatu ba sa iya samarwa. Wannan ne ma yasa dole Najeriya ta haƙura ta koma dogaro da shigo da tataccen mai daga ƙasashen ƙetare, inda take yin bonono wai rufe ƙofa da ɓarawo. Wato takan kwashi ɗanyen mai ta kai kasuwar duniya ta sayar, sannan kuma ta zarce kasuwar tataccen man ta sake sawo shi duk akan farashin dala. Wannan toshewar basira da rashin kishin ƙasa shine ya jawo ɗimbin matsaloli da ake ta fama da su a Najeriya. Alal misali, kullum kace na ce ake yi akan tallafin mai, domin kasancewar mun kasa tace namu man a cikin gida sai mun bi shi waje mu sayo da dala, yasa muke samun ƙarancin dalar, wanda ke haddasa ƙara ta'azzarar karewar naira da tsadar kayan masarufi, ga kuma uwa uba tsananin tsadar farashin litar man. Wani abu da ke bayar da mamaki shine shekara da shekaru gwamnatoci sun kasa gyara waɗannan matatu domin su yi aiki yadda ya kamata. Domin idan ma an gyara, kwanaki kaɗan za su sake durƙushewa. Duk shugaban da ya zo yaƙin neman zaɓe sai ya yi alkawarin farfaɗo da waɗannan matatu, wasu ma har su yi alkawarin gina wasu sabbi, amma da an shigo sai maganar ta zama tatsuniya. Babban abin tambaya a nan shine, me yasa duk miliyoyin kuɗi da ake kashewa aka kasa shawo kan matsalar waɗannan matatu namu guda huɗu ne? Amsar dai bata wuce matsalar cin hanci da rashawa ba, domin akwai wasu mutane da suke samun maƙudan kuɗaɗe ta hanyar dogaro da shigo da mai daga ƙasashen waje. Irin waɗannan mutane su ne ke tungule duk wani gyara da ake ƙoƙarin yi wa matatun namu, domin su a gunsu rashin matatun shine nasara, domin za su yi ta samun riba idan aka dogara da shigo da mai daga ƙasashen ƙetare. To ana haka ne kuma sai Allah ya kawo mana jajirtaccen ɗan kasuwar nan mai masana'antu da kishin ci gaban ƙasar, wanda ya ƙudura aniyar magance waccan matsala, musamman ma ganin yadda lamura ke ƙara taɓarɓarewa ƙasar. Don haka ne ma wannan attajiri Alhaji Aliko Dangote ya duƙufa har ta kai Allah ya ga niyyarsa, ya kuma ba shi damar kafa katafariyar matatar mai wacce za ta magance matsalar shigo da mai da Najeriya ke yi daga ƙasashen ƙetare. Wanda hakan zai iya kawo ƙarshen matsalar ƙarancin mai da tsadarsa da kuma uwa uba ƙarancin dala wanda ke kawo matsalar karewar naira. A taƙaice dai wannan matata ita kaɗai za ta iya magance da yawa daga cikin matsalolin da talakawan Najeriya ke fuskanta a yanzu. To sai dai kuma tun ma kafin wannan matata ta fara aiki gadan-gadan, sai kuma wasu da ake ganin su ne ke ribatar wannan al'ada ta sayo mai daga ƙetare suka hango alamun lalacewar harƙallarsu. Domin sun ankare da cewar matuƙar matatar Dangote ta kai gaci, to fa zancen harƙallar shigo da mai ya zama tarihi. Kaga kenan an datse hannunsu daga ci gaba da mayar da bitulmalin ƙasar nan saniyar tatsa. To shi ne fa suka tashi haikan ganin cewar sun yi duk mai yiwuwa don daƙile aikin wannan matata. Da fara dai sun fara da hana wa matatar Dangoten man da za ta tace, wanda duk da haka yake bin man zuwa kasuwar duniya ya sayo a farashin dala ya tace abinsa. Kuma ganin cewar ba su samu nasara ba, yanzu sai suka dawo suna jifan wannan matata da mugwayen kalamai. Wannan babban abun kunya ne wanda matuƙar shugaban ƙasa ya bari aka daƙile wannan matata, to fa alama ce da ke nuna cewar Najeriya ba ta da niyyar magance matsalolin da talakawanta ke fuskanta. Wato aya cewar waɗancan miyagu da ake wa lakabi da oil cabal sun samu nasarar ci gaba da harƙallar tasu da su da ƙusoshin gwamnati da ke mara musu baya. Cikin mugayen kalaman nasu dai na rashin ta ido, har cewa suka yi wai idan aka bar matatar Dangoten ta yi aiki shikenan za ta mallake harkar mai ita kaɗai, har ma shi Dangoten yake cewar to su zo su sayi matatar su ba shi kuɗinsa, alabashi su sai su haɗe ta da sauran matatun man nan huɗu su zama biyar kenan ga banza.
Wajen rufin asiri dai, shi Dangote da ahalinsa kaf asirinsa a rufe yake, domin Allah ya yi masa arzikin da bai yi wa wani mutum a nahiyar Afirka ba. Haka kuma yana da manyan masana'antu a wasu ƙasashen, kaga kenan idan ma ka daƙile aikinsa a Najeriya, to fa ka yi aikin banza kenan, wai yi wa makaho rawa ko kuma yi wa bebe waƙa, ko kuma a ce dai ka yi aikin banza dafa wa raƙumi shayi, domin ai baka isa ka je ka hana masana'antunsa na wasu ƙasashen ba. Wataƙila ma irin waɗannan halaye na rashin mutunci da ake nuna wa Dangoten a yanzu su ne suke sawa mutane na tsoron fito da dukiyarsu su zuba don amfanin al'umma. Yanzu haka dai ƙasar Libya ma ta kawo cappa ga matatar Dangoten, tana neman ƙulla alaƙar aiki da ita. Dama dai Dangoten ya ce ya yi nadamar kafa wannan matata wacce yanzu aka yo mata ca ana son durƙusar da ita. Amma ai Bahaushe ya ce ba ruwan arziki da mugun gashi, wanda Allah ya baiwa haƙuri ya fi a zage shi. Ko an ƙi ko an so, ai uwar turare kwalaba, kuma Dangote a Najeriya ya riga ya zama ruwan Jakara. Idan baka sha shi a birni ba ka sha shi a ƙauye. Kuma ai shi Dangote ya gama nasa, domin a tarihin Najeriya idan ka ɗauke gwamnatin tarayya babu wanda ya fi shi taimakon ɗaukar ma'aikata, ko ba komai ya rage wa Najeriya matsalar 'yan zaman kashe wando, kuma babu wata ƙabila da za ta ce bata ci moriyar Dangote ba. Mai arziki ne kuma mai son ganin wasu sun zo sun ci arzikin nasa, don haka ya zama naman gafiya, yaro ko baka ci ba magabatan ka sun ci. Allah ya kawo mana ƙarshen duk wani mahaluki da baya ƙaunar ganin Najeriya ta daina shigo da tataccen mai daga ƙasashen waje. Zan ci gaba.